Fadila, magana nake miki fa, kina kallo na kina juya idanuwa. Wai baki ga baki na bane?
To ba mun gaisa da su ba.
Okay. Dan kin gaisa da su kawai shikenan sai kawai ki share su.
Au, dama zama suka zo ne.
Okay. Idan ba zama suka ba, baƙo yanzu cikin gidan nan Fadila kina kallo ba za ki bashi ko ruwan sha ba. Fadila, ban san yaushe kika zama haka ba wallahi. Wai me yasa Alhaji? Alƙur'an Alhaji ya mutu. Me ke faruwa Hajiya?
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya
Alhaji.
Anti, me ya same shi?
Alhaji.
Anti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya. Barayi da suka shigo gidan?
Ba wani barawon da ya shigo gidan nan. Daga ni sai Hajiya cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, a binciken da na yi, na bincike shi ya gaya min cewa ya san unguwarsu amma bai san gidansu ba.
Nice. Ai sanin sunansa da anguwar shine matakin nasara. Insha Allahu yanzu tun da an san sunan an san unguwar, fine and good. Ka san ya sami labarin cewa jami'an tsaro sun kai a gawar. So dole ne yake makarkata muke ji.
Gaskiya ne. Ka san shi ranka ya daɗe, duk mai laifi dole zai ta bibiyan labarai domin ya ji shin akwai labarinsa a ciki ko kuwa babu.
No problem. We are going to catch him. Catch. Definitely. Yes.
Thank you, sir.
We are going to catch.
Na shiga uku. Ashe mafarkin da nake da Fadila kenan? Wani abu daman ke faruwa?
Inna lillahi. Fadila ce ake tuhuma ta yi kisan kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahumma ajirni fi masibati wa akhlifni khairan minha. Na shiga uku. To yanzu malam ya za a yi kenan?
Ya zama dole yanzu mu nufi Abuja.
To, ai ba wani shiri za a yi ba. Bari in je in ɗauko. Ana shirya ko jaka ma ba zan tafi da ita ba.
Kamar ya arasin me na yi? Kamar ya arasin ne wai? Wai ne ake nema? Eh, haba ofisa ya. Haba ofisa, wai ne za a kona haka? Haba da Allah.
Wato ka san abin da ke damuwata?
Honorable, sai ka faɗi.
A rayuwar nan ta yanzu baka da abin da ke damuwa ta, ina cikin babban tashin hankali.
Subhanallah.
Ka san siyasa take gabana.
Wannan gaskiya ne, na san haka, kuma ka da jama'a.
So yarinyar nan tana neman ta tona mana asiri. Wanda ta yi mana alƙawarin cewa idan ban biya mata bukatunta ba za ta tona mana asiri. Ni kuma tona asiri a wannan lokacin shine babban tashin hankali a siyasance.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka ta demanding kuɗi wurina, na bata for the first time, ta ƙara na bata, yanzu kuma tana neman ta abin ga. Ta ce har in ban zan ci gaba da biya mata bukatunta ba, to asiri na ga can fallasashe, ta fallasa shi duniya ta sani. Wanda ni shine babbar damuwa ta tashin hankali na.
Wato honorable,
Na'am.
Ina da shawara.
Na'am.
Yarinyar nan idan zaka ba ta fan taɓa sama, kullum za ta riƙe maka barazana ne da wannan abu. Kuma balle yanzu ta san cewa ka fito siyasa, kuma ta san kai ɗan siyasa ne, kuma kana da jama'a. Shawara da nake da ita, a kauda ta bisa doron duniya.
Na kuma daɗin wannan shawarai.
Shine gaskiyar magana.
Amma ya za a yi to?
Eto, to amma honorable, ka san shi wannan aiki ne mai muhimmanci, mai haɗari.
Gaskiya ne.
Ya kamata in san farashi.
Kar ka damu. Wannan ba matsalar ka bace, ba kuma damuwa bace.
An gama.
Duk wanda ya damu da matsalar ka a rayuwa, shi ke baka mafita.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shawarar da ka zo mai ita is acceptable.
An gama.
Ta yi man daɗi.
An gama. An gama.
Saboda haka idan aiki aka yi successfully, zan baka duk abin da kai da mandan gare ni.
Wannan ai baka da matsala, honorable.
Na gode.
Baka da matsala, honorable.
Yarinyar nan sunanta Anisa.
Na'am.
Sannan kuma yau ina ma zuwa.
Okay, ita ce wannan?
Kaga ka san ta?
Ayya.
Duk abin da ya faru kar ka ji komai.
Ba matsala, baka da matsala, honorable.
Na gode, na san haka. Yaba kyauta ta kuci, in ji Malam Bahaushe. Da kai mana daɗi, kai ma za ka ji daɗi saboda gaba.
Wannan gaskiya ne. Insha Allah wannan ba matsala.
Na gode.
An gudanar ma yanzu.
Na gode.
Yara na zan je in tattara kawai.
Da kyau.
In gaya musu abin da ake ciki for the first time.
Na gode. Na gode insha Allah.
Sai a ciki ne.
Da kai mana ji daɗi, abin da zai biyo baya za ka ji daɗi kai ma.
Wannan baka da matsala, honorable.
Na gode.
Horo horo.
Na gode oga. Ka ji daɗin ka oga.
Wannan gaskiya ne.
Aiki ne ko?
Horo, aiki ne nake da shi wanda ba ni son a samu matsala. Kuskure ko kaɗan ba ni son shi. Duk inda kuskure ya ba na wurin, kai ka sani.
Haba oga, wannan fa ba shine na farko ba, ka san waye Horo oga. In dai game da aiki ne in katsa wuya a sha jini oga, kai ka san aiki na ba wasa.
Wannan gaskiya ne, horo.
Eh,
To wannan kisa nake so a yi, kisa kuma ta kamun kura kurma.
na gane oga.
Kurma na nishi, kura na nishi, a rasa waye. Saboda haka wannan kisa ita nake so a yi.
Bora uban nan oga.
Wanda ba wani sauƙi kawai a cikin lamarin.
An gama, kakka damu oga.
Wannan gaskiya ne. Ina son ka kira matasanka ka gaya masu ga abin da nake so a yi, amma kisa nake so mai tsafta.
To,
A ci gaba da gashi kawai.
godiya nake oga, an gama, an wuce wurin.
Wannan gaskiya ne.
Za a yi aiki yadda kake so, ba za a samu matsala ba, ko ɗishi ba za a samu ba.
An gama, horo.
Ni kuma zan tara yara mu je a gudanar da wannan aikin oga. Eh, kowa ya yi rohon numfashin shi ya ƙare oga.
Allahu akbar kabiran horo, na ji daɗin wannan kalami naka.
Eh, oga kenan.
Sakamakon haka zan tura maka ₦50,000 yanzu akawun ɗinka, ina da lambarka.
To,
Zan tura ma akawunt yanzu ₦50,000, a kira sauran yara.
oga. Waya, zan ƙara sama aikinka.
Godiya nake horo. Amin horo.
Yawwa.
Na gode. Sai mun yi magana.
To. Shaji. Gama.
Horo, me taimaka ka kashe ta?
Ni ma ban san abin da ta ba, na kashe ta.
Hakan nan ka kashe ta? Eh? To wallahi, tallahi, idan har baka gaya min gaskiyar lamari ba, to ina mai tabbatar ma kana cikin mummunan matsala.
Ni fa sa na kai na kashe ta yallaɓai. Eh.
To waye ya saka?
Hanza ne ya sa na kashe ta kawai, ni kuma in dai aiki ne aka bani ba jira sai na aiwatar. Tuni kuma.
Hamza?
Malam, lafiya? Ya me haka, na ga wani abin da kake nuna mana.
Wata ko kai yanzu ka ma zama oga kenan ko? Sabida har yanzu ka ce baka san adadin iyakon gida da ka ɗauka ba. Shin shi wannan salon a ina za mu same shi yanzu?
Dan kai da hotel muke haɗuwa da shi.
Ƙarya kake. Dama kai mutumin banza ne. Sabida ka haɗu da mutumin banza irinka, wato ko kun haɗa baki kuna ta yi ma mutane aika-aika. To Allah ya tona asirinku, dubunku ta cika.
Ranka ya daɗe, tuba nake idan turuwa.
Ka rufe mana baki.